Godiya ta tabbata ga Allah, shine mai bayarwa mai kuma ƙari na ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Alkhairi nawa Allah Maɗaukakin Sarki yake bayarwa ga bayi. Dukkan godiya ta tabbata gare shi, shine wanda ya ɗauki nauyin arzikin bayi ga baki ɗaya, ya ciyar da wanda ya ga dama, ya shayar da wanda ya ga dama. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine duk lokacin da aka shiga halin ƙaƙanikayi wurin shi ake komawa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine duk lokacin da aka shiga halin rikici da caɓewar al'amura a wurin shi ake neman yayewa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ya tsarkaka daga wani wanda yake irin shi ko kwatankwacin shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, wanda ya zamanto abun koyi na halittu gaba ɗaya a cikin maganganun shi da ayyukan shi da niyoyin shi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan shi da sauran waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya a asirce da kuma bayyane. Mu sani cewa tsoron Allah ɗin nan shine mafi alkhairin abin da za mu bayyana na ayyukanmu, shine kuma mafi alkhairin abin da za mu ɓoye a cikin zukatanmu na ayyuka na ƙwarai. Da haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu saurari umarnin da Allah yake yi ga bayi kuma mu yi ɗa'a gare shi, mu yi biyayya da abin da Allah ya ce mu yi, mu nisanci abin da Allah ya hana mu. Ta nan ne samun arzikin duniya da lahira Allah maɗaukacin sarki ya ajiye shi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa lallai daga cikin sunayen Allah mai girma da buwaya wanda ya kira kanshi da su, ya ambaci kanshi da su a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ya yabe su da cewa walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau waɗanda ya yi umarni da a kira shi da waɗannan sunayen, a roƙe shi da su. Daga cikin waɗannan sunaye mafiya kyau akwai sunan Allah Alkafi, wanda shine maishi, wanda ya ishi kowa, ya wadaci kowa. Idan kana da Allah subhanahu wata'ala, baka buƙatar komai kuma baka buƙatar kowa. Idan kana da Allah subhanahu wata'ala, ka samu ƙololuwar abin da ake buƙata. Don haka Allah ya isar maka daga barin komai da barin kowa. Wannan shine ma'anar sunan Allah Alkafi. Allah maɗaukacin sarki shine Alkafi, wanda ya isar ma halittu duk abin da suke buƙata gaba ɗaya. Balma babu su shine ya isar musu kuma ya samar da su a suka zama halittu a bayan ƙasa. Sannan bayan ya samar da su ɗin, sannan ya samar musu duk abin da suke buƙata wanda za su rayu da shi, iskar da za su shaƙa, ruwan da za su sha, arzikin da za su kai kawo da shi, dukkansu ya samar musu abin da kowa zai iya rayuwa, wanda ko ba kowa a cikin halittu za ka iya rayuwa, saboda Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai shi ne Alkafi, shi ne wanda ya isar ma bawa da komai, ya wadatar da bawa da komai. Baka buƙatar komai idan akwai shi, haka kuma baka buƙatar kowa idan akwai Allah subhanahu wata'ala a tattare da kai. Allah maɗaukacin sarki shine wanda ya tattalar ma bayi duk abin da za su buƙata na rayuwa. Duk wani abu wanda rayuwarsu ba ta yiwuwa sai da shi, Allah ya samar musu shi gashi nan ba tare da sai sun wahala ba, ba tare da sai sun shiga halin ƙaƙanikayi ba. Iskar da ita suke rayuwa, Allah ya samar da ita ba ta hannun kowa a cikin halittu, kowa zai yi amfani da ita yadda ya so A lokacin da yake buƙata. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya isar ma halittu isarwa ta gaba ɗaya, ya isar ma kowa, ya bashi yadda zai rayu kamar yadda ya halitta shi, ba tare da wani abu da ya ma Allah ba, ba tare da wani abu da ya ba Allah, Allah ya azurta shi ya samar da shi ba. Haka kuma yake ci gaba da kula da al'amuran shi, ya fito mai da rana a lokacin da yake buƙata, ya kawo mai dare a lokacin da yake buƙatar ya huta, ya yi mai sanyi a lokacin da yake buƙatuwa zuwa ga sanyin, ya yi zafi kuma a lokacin da halittu suke buƙatuwa zuwa ga zafin. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ya isa, wanda babu wanda ya isa wanda ba shi ba. Sannan daga cikin isar Allah da yake nunawa ga bayi, Allah Maɗaukakin Sarki yana da isa ta musamman bayan wannan isa ta gabaki ɗaya da yake ma halittu. Akwai nuna isa da kuma kulawa wanda yake yi ma bayin shi na ƙwarai muminai, wayanda suka dogara a gare shi, suka yi tawakkali gare shi, to yana musu isa ta musamman, shine wurin kulawa da su da kariya gare su da kuma ba su nasara akan abokan gabarsu, kamar yadda Allah Maɗaukacin Sarki yake cewa: "Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni." Lallai shin ashe Allah bai isar ma bawan shi ba? Allah ya isar ma bawa, bai da buƙatar wani wanda ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce: "Wa yukhawifunaka bil ladina min duni." Shin za su rinka baka tsoron wani wanda ba Allah ba bayan kana da Allah subhanahu wata'ala? Wannan ita ce kariya da kulawa ta musamman da Allah yake bayarwa ga bayin shi muminai wayanda suka dogara gare shi, suka yi tawakkali a gare shi. Babu wani abu wanda zai cutar da su, babu wani abu wanda zai tsoratar da su, babu wani abu wanda zai tayar musu da hankali. Idan aka ba su tsoro da waɗansu daga cikin halittu cewa za su dame su, za su tayar musu da hankali, idan aka ce musu: "Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil." Idan aka ce musu ga mutane sun haɗu, ga wasu can suna muku ƙulle-ƙulle, ga wasu can suna muku tattali da shiri, suna cewa: "Ai Allah ya ishe mu, muna da Allah, da haka ba ma jin tsoron wani wanda ba Allah ba, ba ma jin tsoron tattaruwar wani mai tattaruwa, ba ma jin tsoron makircin wani mai makirci, ba ma jin tsoron ƙullin wani mai ƙulli. Matuƙar dai Allah Maɗaukacin Sarki shine abin dogaran mu, shine wanda muka dogara gare shi, muka miƙa al'amuran mu zuwa gare shi gaba ɗaya." Da haka isuwa ga bawa da wadatar da bawa duk abin da yake buƙata a rayuwa baya hannun wani in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Idan ka miƙa al'amarinka zuwa gare shi, zai nuna maka lallai shine alkafi, wanda zai isar ma duk wani abu da ka sani, wanda kake tunani da wanda baka tunani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda da Allah kaɗai ya dogara, Allah ya ce to fa Allah nan ya ishe shi, bai da buƙatar wani in ba Allah subhanahu wata'ala ɗin da ya dogara gare shi ba. Idan ka ga mutum yana da buƙatuwa zuwa ga wani, to bai dogara ga Allah subhanahu wata'ala ba, bai san wane ne Allah alkafi ba, wanda ya wadaci bayi gaba ɗaya. To wannan sai ya sa mutum ya rinƙa kame-kame, ya ce ya riƙe wane, wane zai fitar da shi daga halin da yake ciki, wane zai ba shi tsaro, wane zai kiyaye shi, wane zai kawo mai agaji. Amma idan ya yadda cewa Allah kaɗai shine alkafi, to wannan ya ishe shi, wannan zai tsare shi daga duk abin da yake jin tsoro, zai ba shi kariya daga duk wani abu wanda zai firgita shi. Shi yasa ma ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin addu'o'in da yake yi duk lokacin da zai fita daga cikin gida. Ya kasance idan zai fita daga gida yana yin addu'a, yana cewa: "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah." Yana cewa na fita da sunan Allah, na dogara ga Allah shi kadai, babu wanda ya isa in ba shi ba, kuma babu wata dabara, babu wani tsimi, babu wayau, ba abin da na iya, komai Allah ne subhanahu wata'ala yake yi. Shi zai tsare ni, shi zai kare ni, shi zai gudanar da al'amurana. Fitan da zan yi daga gida da dawo wanda zan yi, la haula wala quwwata illa billah. Da haka manzon Allah baya fita daga gida sai ya karanta wannan addu'ar, ƙololuwar tabbatar ma Allah cewa shi kaɗai shine ya isa, Ba wanda zai iya wani abu in ba shi ba. Da haka manzon Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar a lokacin da zai fita daga gida, to za a ce mai hudita wa kufita wa wuqit, an shiryar da kai. Wannan fitar da za ka yi, za ka fita a matsayin bawa shiryayye daga cikin bayin Allah. Sannan wa kufita, kuma an isar maka, ba wani abu da za ka tunkara Allah bai zama maka jagora akan wannan abun ba. Wa wuqita, kuma an baka kariya, babu wani abokin gaba na bayyana ko na ɓoye da zai fuskance ka face sai Allah ya maka kariya daga wannan abokin gaba. Sannan duk wani shaiɗani zai kauce daga wannan hanyar wannan bawan wanda ya fito daga gida da irin wannan addu'ar da miƙa al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah. Manzon Allah ya ce sai shaiɗan, wani shaiɗan ɗin ya rinƙa faɗa ma ‘yan uwan shi shaiɗanu, yana cewa ya za ku yi da mutumin da aka shiryar da shi, aka kuma isar mishi, sannan kuma aka tsare shi? Ba yadda za ku iya da shi, da haka dole ku bar shi, ku ƙyale shi a yanda kuka gan shi. Da haka babu wanda yake da wata dabara, babu wanda yake da wani ƙoƙari, babu wanda ya isa ya maka wani abu in ba Allah subhanahu wata'ala ba, wanda shine alkafi, wanda shi kaɗai ne ya isa, kuma shine maishi ga bawa a duniya da lahira. Wannan yasa daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da zai kwanta yayi bacci, ya kasance idan ya zo shimfiɗa yana cewa alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana wa fakam mimman la kafin lahu wala mu'win. Manzo Allah yana cewa mun gode ma Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda shine ya ciyar da mu kuma ya shayar da mu, sannan kuma ya isar mana, ba wanda ya isa ya isar mana in ba shi ba, sannan kuma ya ba mu masauki inda za mu iya zuwa mu je mu dawo, sannan mu zo mu kwanta a wurin, ba wanda ya ba mu wannan in ba shi ba. Sai yake cewa mutum nawa ne daga cikin halittu wanda su kuma ba su da makwafin inda za su samu su kwanta ɗin, ba kuma su da wata kariya wadda za ta kare su in ba Allah ɗin ba. Da haka mutum nawa ne suka rasa wannan? Mutum nawa ne zai gama zagaye a gari sai dai ya je bakin shago ko bakin titi ya samu wuri ya kwanta? Mutum nawa ne yake sansanin 'yan gudun hijira wanda ba inda zai lulluɓe kanshi daga sanyi ko tsananin zafi, sai dai ya samu leda ko wani kyalle ya lulluɓe ya kwanta a ciki? Amma kuma kai Allah ya tsare ka, ya kiyaye ka, ya isar maka, ya baka makwanci inda zaka zo ka samu wuri ka shimfiɗa shimfiɗa da mayafi ka kwanta kai bacci. Duka wannan dalili ne da yake nuna Allah kaɗai shine mai isar ma bawa, shine kuma yake gudanar da bawa a yadda ya ga dama. Lallai imani da sunan Allah cewa shine Alkafi yana da tasiri mai yawa a zuciyar bawa. Daga cikin tasirin wannan sunan, yana sa soyayyar Allah da ƙaunar Allah a zuciyar bawa. Idan kasancewa ba wanda ya isar maka in ba Allah ba, tun kafin a halicce ka har aka halicce ka, shi ya ci gaba da isar ma da kulawa da kai a cikin mahaifa. Ba mai iya ciyar da kai a mahaifa in ba shi ba, ba mai iya shayar da kai a mahaifa in ba shi ba, ba wanda ya isa ya samar maka hanya da za ka fito daga cikin mahaifar ka rayu a duniya in ba shi ba. Bayan an haife ka ka zo duniya, ba wanda ya isa ya sama maka iyaye wanda za su tsayi da al'amuranka, su kula da rayuwarka in ba shi ba. Duka wannan kulawa ce da isarwa ta Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba wanda ya isa ya maka wannan in ba shi ba. Ba wanda ya isa ya sauƙaƙe maka iska da za ka rinƙa numfashi da ita in ba shi ba. Ba wanda ya isa ya rinƙa gudanar da jini a jikin jijiyoyin jikinka in ba shi ba. Duka wannan suna ne na Allah subhanahu wata'ala, tasiri ne na sunan Allah Alkafi, wanda zai sa maka soyayyar Allah da ƙaunar Allah a cikin zuciyarka. Lallai duk wanda ya maka wannan ni'imomin, ya isar maka, ya ɗauke maka buƙatar kowa a cikin halittu, ya zama shi kaɗai zai iya maka komai, to wannan lallai ya cancanta ka so shi, ya cancanta ka ƙaunace shi, ya cancanta aka haɗa ka da shi to ka yi abin da ake buƙata idan aka haɗa ka da Allah akan wannan abin, saboda ƙauna da soyayya da kake yi ma Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin tasirin da wannan sunan yake haifarwa a zuciyar bawa, yana haifar da natsuwa da kwanciyar hankali a zuciya. Ka san ba ka da kowa in ba Allah ba.
Ba wanda ya isar maka in ba shi ba. Da haka ba wani wanda zai iya tayar maka da hankali a cikin bayi, a cikin halittu. Ba wani wanda ya isa ya zama cewa rayuwarka in babu shi babu ita. Babu wani wanda ya isa ya zama in ba shi kai ma ka shiga uku ka lalace. Babu wannan a cikin halittu. Da haka zai zama ka samu natsuwa da kwanciyar hankali da miƙa al'amari zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da yadda da cewa babu wani abu wanda zai gudana face abin da Allah ya ƙaddara maka, ya rubuta a cikin Lauhil Mahfuz. Da haka wannan sunan yana sa natsuwa da kwanciyar hankali a zuciyar bawa. Kowa ma ya fushi da kai idan Allah bai yi fushi da kai ba, kowa ma ya ɓata da kai in Allah bai ɓata da kai ba. Wannan zai sa maka ka samu kwanciyar hankali, ka samu natsuwa. Haka daga cikin abubuwan da wannan sunan yake haifarwa na tasiri a zuciyar bawa, yana haifar da kyautata zato ga Allah, musamman a yanayin da mutum ya shiga cikin hali na ƙwaƙanikayi da ƙuncin rayuwa. Ka kyautata ma Allah zato, ka san cewa wanda ya maka wa'yancan ni'imomin, wanda har babu kai ɗin ma ya samar da kai, to ba yana sa jarrabarka da musibu ba ne dan baya son ka. Akwai hikimar da ta sa Allah ya jarrabe ka da halin da yake jarrabarka a ciki. Zai sa ka rinka kyautata ma Allah zato, ka tabbatar da cewa duk abin da Allah yake yi akwai hikimar da ta sa Allah yake yi. Allah ya yi ma bayin Allah na ƙwarai makusanta gare shi jarrabawa da yawa. Ba a jefa Annabi Yusuf alaihi salam a cikin rijiya ba, a raba shi da iyayen shi da dangin shi, sai dan a ɗaga darajar shi, a mai da shi sarki, a mai da shi mai mulki, a mai da shi babban mutum. Amma aka raba shi da iyayen shi, aka jefa shi a cikin rijiya, aka yi mai jarrabawa iri-iri, ya tsallake jarrabawan, ƙarshe Allah ya kai shi inda yake so ya kai. Da aka jarrabawa ba ta nuna cewa Allah baya son bawa, Allah yana ƙin bawa, wannan ba haka ba ne. Da haka Allah yana jarrabar bawa domin wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala da wata manufa da Allah yake so ya kai zuwa ga bawa akan wannan manufar. Da haka wannan sunan zai sa bawa ya rinka kyautata ma Allah zato. Da halin da ka samu kanka da yanayin da ka samu kanka, zaka ji cewa lallai wannan ba wai an yi maka dan ba a son ka ba ne, kuma Allah zai fitar da kai daga wannan halin, domin babu wani yanayi da yake dawwama har abada. La tahsabanna sururan da'iman abadan, man sarrahu zamanun sa'atu azmanu. Wataran zaka yi farin ciki, wataran kuma zaka yi bakin ciki, wataran zaka ji daɗi, wataran kuma zaka sha wuya, amma kowanne akwai hikimar da ta sa Allah maɗaukacin sarki yake jarrabarka da wannan nau'o'in na musiba. Sannan daga cikin tasirin wannan sunan, yana haifar da ƙasƙantar da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah. Idan ka san shi kaɗai ne alkafi, to ba wani mutum da za ka ƙasƙantar da kai zuwa gare shi in ba Allah ba. Wannan zai sa ka rinƙa tashi kana miƙa al'amuranka zuwa ga Allah. Duk wani abu da kake buƙata, za ka tashi ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka sa goshinka a ƙasa, ka yi sujjada zuwa ga Allah, ka mai da al'amarin cewa Allah kai kaɗai ne mai isarwa, ba wanda ya isa in ba kai ba. Ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ya Allah kai kaɗai ne mai yi, ba wanda ya isa yi in ba kai ba. To wannan zai sa bawa ya rinƙa komawa zuwa ga Allah, ya rinƙa marairaicewa da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah a lokacin da ya fahimci Allah kaɗai shine alkafi, babu wani alkafi in ba Allah ba. Da haka zai taimaka ma mutum wurin ƙasƙantar da kai da miƙa al'amari zuwa ga Allah. Lallai kariya da kulawa da isuwa da Allah yake yi ma bawa tana da sabubba da yawa, amma daga cikin sabubban da suke sa Allah ya ba bawa irin wannan kariyar, ya isar mai a duk al'amuran da ya sa gaba, Allah ya zama ya isar mai a kai, daga ciki akwai tawakkali ga Allah. Mutum ya zama ya dogara ga Allah kaɗai, zuciyarka ba ta rayu ga wani daga cikin halittu ba, ba ka jin cewa in akwai wane za mu tsallake, ai wane yana nan, ai in dai kaza ya taso ga wane. A'a, ka yadda Allah kaɗai shi yake yi, to wannan zai zama duk abin da ka sa gaba Allah yana shige ma gaba a cikin al'amarinka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amri. Sannan daga cikin sabubban da suke sa bawa ya sami irin wannan kifayar ta Allah subhanahu wata'ala shine addu'a da roƙon Allah. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Addu'a ita ce mabuɗi na samun duk abin da bawa yake nema a.
A wurin Allah subhanahu wata'ala. Bal ma duk wanda baya roƙon Allah, baya addu'a, to Allah fushi yake yi da shi. Allah maɗaukacin sarki ya yi umarni da a roƙe shi, sai ya ce: "Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Wayanda suke girman kai, ba sa addu'a, ba sa roƙona, to ranar alƙiyama zan shigar da su wutar jahannama a ƙasƙance, a wulaƙance, domin girman kai ne yake nuna ba sa buƙata a wurin Allah ɗin, da haka ba sa addu'a, ba sa roƙon Allah. Da haka ranar alƙiyama sai Allah ya ƙasƙantar da su, ya wulaƙantar da su. Sannan daga cikin sabubban da suke sa bawa ya samu isuwar Allah subhanahu wata'ala da kuma samun tawfiƙi daga Allah shine bawa ya tsayi da haƙoƙin da Allah ya ɗora a kan shi. Kowane mutum akwai haƙoƙin da Allah ya ɗora mishi, akwai haƙoƙin da yake tsakaninka da Allah wanda Allah ya ɗora sai ka sauke waɗannan haƙoƙin na ibada. Idan ka sauke waɗannan haƙoƙin, to za ka samu kifaya ta Allah subhanahu wata'ala. Akwai kuma haƙoƙi waɗanda Allah ya ɗora maka akan iyalanka da Allah ya baka amana. Idan ka sauke waɗannan haƙoƙin, to Allah zai baka kifaya, zai shige ma gaba a cikin al'amuranka gaba ɗaya. Akwai haƙoƙi tsakaninka da jama'a waɗanda kake mu'amala, kake rayuwa a cikinsu. Idan ka sauke waɗannan haƙoƙin, to za ka sami irin wannan kifayar daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Duk lokacin da ka shiga ƙunci da tsanani, sai ka ga Allah ya kasance a tare da kai. Annabi Yunus alaihi salam an jefa shi a cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi, amma ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya isar mai, sai da kifin ya zo ya amayar da shi a inda zai tsira, a inda zai kuɓuta da rayuwar shi ya ci gaba da tafiya. Annabi Ibrahim an hura wuta mai tsanani, an jefa shi a cikin wutar, amma ya samu kifaya ta Allah subhanahu wata'ala da tsari na Allah. Allah ya canza wutar daga ɗabi'arta zuwa wata ɗabi'a daban. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Duka wannan kifaya ce ta Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake neman ta, yake buƙatar ta, sai ya bi hanyoyin da ake samu na kifayar Allah da samun tawfiƙi na Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da sunayen shi tsarkaka da kuma sifofin shi maɗaukaka, Allah maɗaukacin sarki ya zamar mana, ya yi mana kifaya daga abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasa da waɗannan bala'o'in da suke fuskantar mu. Allah ya yaye mana, Allah ya sanya mu mu zama al'umma masu komawa zuwa ga Allah, masu yarda babu wanda yake iyawa in ba Allah ba, mu koma zuwa ga Allah ɗin. Allah maɗaukacin sarki ya yaye mana, ya kuɓutar da mu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-kafi fakam a'ta minan ni'am. Alhamdulillah kam manaha min alkhairi al'amim. Alhamdulillah كم تفضل به من النوال الجسيم. الحمد لله المتكفل بالأقوات. الحمد لله المرجو في الأزمات. الحمد لله المطلوب عند كشف الكربات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تنزه عن الشريك والنديد والمثال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قدوة العباد في النيات والأقوال والأفعال، وقدوة العباد في النيات والأقوال والأفعال، صلى الله عليه وعلى الصحب والآل وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المعاد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فهي أكرم ما أسررتم وأحسن ما أظهرتم وأعظم ما ادخرتم، فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. أيها المسلمون، إن من أسماء الله عز وجل الحسنى الكافي جل جلاله، وهو الذي كفاية الخلق كله، وهو الذي كفاية الخلق كلما أهمهم بيده سبحانه.
فقد كفى تعالى جميع المخلوقات وقام بإيجادها وإمدادها وإعدادها لكل ما خلقت له، وهيأ للعباد من جميع الأسباب ما يغنيهم، فالله كاف عباده كل ما يحتاجون ويضطرون إليه، وكفايته سبحانه بخلقه عامة وخاصة. فالخاصة كفايته لأوليائه المؤمنين برعايتهم وتوفيقهم ونصرهم على أعدائهم. يقول الحق جل في علاه: أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. فالكفايات كلها واقعة به وحده، فلا ينبغي أن تكون العبادة إلا له، ولا الرغبة إلا منه، ولا الرجاء إلا منه. فالله كفى عباده الرزق والمعاش والنصر والعزة. وقد قال عليه الصلاة والسلام: إذا خرج الرجل من بيته فقال: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، قال: يقال حينئذ: هديت وكفيت ووقيت. فتنحى له الشياطين، فيقول له شيطان آخر: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ أخرجه أبو داود والترمذي عن أنس بن مالك رضي الله عنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، إن من آثار الإيمان باسم الله الكافي محبة الله عز وجل وإفراده وحده بالعبادة، ومنها الطمأنينة والسكينة أمام المصائب والأهوال ونزع الخوف من المخلوق، ومنها إحسان الظن بالله عز وجل، وخاصة في الأمور التي ظاهرها الشر والمكروه، ومنها كثرة التضرع لله تعالى والتوسل إليه بأسمائه وصفاته، فإنه لا كافي ولا حافظ إلا هو. واعلموا عباد الله أن الأسباب الجالبة لكفاية الله للعبد كثيرة، من أهمها التوكل على الله. قال الله عز وجل: ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. ثانيا الدعاء. قال الله عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ثالثا القيام بحقوق الله عز وجل. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: فمن قام بحقوق الله عليه فإن الله يتكفل له بالقيام بجميع مصالحه في الدنيا والآخرة. انتهى كلامه رحمه الله. وغير ذلك من الأسباب الكثيرة التي تجلب للعبد كفاية الله عز وجل. يا من له الفضل محضا في بريته، وهو المؤمل في البأساء والبأس، عودتني عادة أنت الكفيل بها، فلا تكلني إلى خلق من الناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.